To a baya muna cewa yara su fita, suna cewa sai sun saurara. Manyan ma muka ce a saurara, a rage volume. Idan kana da earpiece, ka ɗauka ka saka. Idan Bluetooth ne da kai, ka ɗauka ka saka. Idan ka je ka kunna abin da ka je ka jiyo a gaban waɗanda kake jin kunya, kai kaɗai zaka ji kunyar ka, dan ni babu ruwana. Saboda menene? Ni na yi disclaiming cewa a rage volume, kada yara su saurara, a sa Bluetooth, a sa earpiece lokacin da za su saurari bayanai na, saboda ba fasa yin su zan yi ba. Duk lokacin da na samu tambaya ni sai na amsa ta insha Allah. In dai tambayar tana da ma'ana kuma za ta amfani mutane. A wata mata turo min tambaya, ba na so na ringa nuna sunayen mutane saboda abu ne da ya shafi privacy. Masu magana a comment section, ku sani akwai masu karanta comment ɗinku kuma sai sun buɗe profile ɗinku. Duk maganar da kika faɗa, wallahi sai an bincika. Babu ruwana. Idan an kiyaye, an kiyaye, da manya nake dealing. Na yi bayani akan matan da suke fesa ruwa like lokacin mu'amala idan ana saduwa, idan mu'amala ta kai ƙololuwa mata suna fesa ruwa kamar fitsari, wanda aka yi tambaya na ce ba fitsari ba ne. Alhamdulillah, ya tabbata ba fitsari ba, ta wurin fitsari yake fita amma ba fitsari ba ne. Kuma wannan matan idan aka zo batun mu'amala ba su ba ne the best, ba su ba ne wanda namiji, wanda maza suka fi so kankat, akwai waɗanda suka fi su. Ba wannan bayanin za mu yi ba. Masu su ji wannan bayanin sai su yi min magana ta DM ko kuma su yi comment sai na ɗaura bidiyo. Abin da nake magana kai shine wata ta ce ita yanzu an ce akwai mata masu fesa ruwa, ita kuma cikin kaddarar da Allah subhanahu wataala ya daura mata, ko larura ce ko me, ta ce bata sani ba tunda ta yi aure haka ta tsinci kanta, shine ita ruwan ma babu ne gaba ɗaya. Idan an tashi mu'amala dole sai ana shafa lubricant ko kuma a sa yawu ko a sa ruwa waye da duk ta yi wannan bayanin la, kuma ya zama cewa mai gidanta bai kaunan mu'amala da ita, saboda duk lokacin da ya mu'amala da ita gaban shi yana ɗaukan zafi kamar wuta. Menene matsalar? So na bata amsa kamar haka. Na farko tukunna na tambaye ta ta je asibiti, ta ce bata je ba. Na ce ya kamata ta je asibiti tukunna a fara duba ta. Na biyu kuma ta ce a baya ta yi fama da irin matsatsalun nan na ƙaiƙayin gaba tun lokacin tana boarding school, da zuban farin ruwa da waye dai, abin ya sha mata kai. Ta ce amma ba ta yi amfani da maganin ba har ta samu sauƙi. Sai na ce mata to abin da ke haifar da irin wannan matsalar na ɗaukewar ni'imar complete, matsala na infection yana taka rawar gani a wannan layi. Idan mace na da matsalar infection yana iya ɗauke mata ni'imar gaba ɗaya, ƙofofin da suke fitar da ni'ima duka su toshe. Ku biyo ni a part 2, zan ci gaba da yin bayani insha Allah.